Ina masoya shirin Labarina? Wannan bidiyo na zuwa muku ne daga tashar Tumbin Giwa. Kafin mu san kama cikin cakwakiya, ku san kama mana subscribe, ku haɗa da alaman ƙararrawa domin kasancewa da mu a kullum. Mun gode. A yau ne muka wayi gari da wani labari wanda ya kasance mai abin al'ajabi ya kuma jawo cece-kuce da yawa. Labari ne wanda shahararren ɗan wasan Kannywood, wato Adam A. Zango, ya wallafa a shafin shi na Facebook, wanda yake cewa mahaifin Sumayya ya bayyana a cikin shirin Labarina wannan satin, akwai kallo. Sabida girman maganan da kuma wanda aka alakanta shi da maganan, wanda shahararre ne a arewa, kowa ya san shi, gwamnan babbar jiha a arewa, wato Kano Tumbin Giwa. Hakan ne ya sa muka antaya cikin account ɗin Facebook ɗin domin mu gani shin anya wani ne ma ya amfani da sunan ko kuma shi Adam A. Zango ne ya ɗaura. Sai muka ga tabbas account ɗin shi ne wanda yake da followers 710,000. Ba wani kuma account na Adam A. Zango ko sunan shi da take da followers mai wannan adadin. To abun tambaya a nan suna da yawa, wanda muna buƙatar wasu daga cikin 'yan kallo su amsa mana a comment. Ga tambayoyin kamar haka. Ko dai tsakanin shi Adam A. Zango da Gwamna Umar Ganduje akwai wasa ne a tsakaninsu? Ko da yake an ce akwai wasa tsakanin 'yan Kaduna da 'yan Kano. Duk da dai dukkansu biyun mutane ne masu barkwanci sosai, kamar da kuke gani a hoton nan suna barkwanci tare, to ta iya yiwuwa akwai wasa a tsakaninsu ne yasa yake tsokanin shi. Ko kuma na biyu, ko dai akwai wani abu na siyasa da yake tsakaninsu ne. Kamar yadda za ka ga hotunan shi da hoton Abba Gida Gida, shi Adam A. Zango kenan. To wasu masu analysis za su iya cewa ta iya yiwuwa ko dai duk a cikin adawan siyasa ne yake mishi shagube.
Yanzu dai koma ya ne, sai mun ji daga gare ku. Sannan kuma kar ku manta ku subscribing wannan tasha.
Ku kuma liking wannan bidiyo, sannan kuma ku yi comment da ra'ayoyinku. Idan kun ji daɗin bidiyon kuma ku yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.
Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.